وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu damar halarta wannan guri mai albarka inda ake karatu Alƙur'ani mai girma ta hanyar musabaka. Babu shakka wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mazauni yana ɗaya daga cikin mazaunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bishara ga al'ummarsa cewa guri ne inda rahma take sauka kuma natsuwa take sauka, mala'iku suke zuwa a gurin inda ake karatu Alƙur'ani mai girma. Wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma tana da maqasid daban-daban, ma'ana manufofi daban-daban, amma babban manufarta shine wato kyautata karatun Alƙur'ani mai girma ga samari matasa da ma kowa da kowa baki ɗaya, da kuma haɗin kan musulmi zuwa kalmar Allah shine Alƙur'ani. Saboda haka wannan musabaka makaranta ce mai zaman kanta. Idan mutum ya zo ko ya shiga ko ya zo kallo, abinda ake so ya natsu ya ga gyare-gyaren da ake yi domin ya yi ƙoƙari ya tabbaka shi a cikin karatunsa idan ya koma. Ba wai ana yin gyara ne kawai don a cire maki ba, ana yin gyara ne domin a gyara a iya. Shi yasa musabakokinmu na Najeriya suka bambanta da sauran musabakoki na duniya ko na wasu ƙasashe inda su babu koyarwa a ciki, sai dai kawai tasfiya, shine cire maki da fidda wanda wato ya samu, ko kuma ce wanda yake da tafawuk, ma'ana wanda ya samu daraja mai yawa. Amma mu nan sai muka haɗa ga baki ɗaya. Shi yasa za a ga ko da yaushe karatun mu yana ci gaba, samarin mu suna ƙara gyara karatunsu. Su kuma sauran musabakoki mutum zai zo ya tashi ya shafari, zai ɗauka shi ne zai na ɗaya, ƙarshe kaga ya zo na ƙarshe ma ga baki ɗaya, saboda ba a gyara, maki kawai ake cirewa. Saboda haka kamar da aka sha faɗa, shi yasa ake son malamai su halarta sanda ake yi. Idan ka ga ɗalibinka an mai gyara, in ka koma sai ka ɗabbaka wannan gyaran da aka yi domin kada ya sake wannan kuskure ne. Bayan haka kuma a nan ne ake tantance duk wanda kaga ya zamo gwarzo a ƙasa ko a duniya, to a nan ne ya fara, a nan ne aka tantance shi. Saboda haka wannan musabaka ana ganin ta karama amma babba ce. Na sha faɗa, kamar a ce primary election ne wanda ake yi kafin a tsaye da ɗan takara. Idan an rena shi sai kaga ƙarshe ko ka ci zaɓe ma sai a soke ga baki ɗaya, a ce sai ka koma nan dai inda ka rena nan dai kana ganin ba komi ba, an tantance ka sannan ka halatta, sannan ka zama halal ɗin ɗan takara. To haka shi ma duk yadda ka so ka wata ƙasa sai ka yi ta local ɗin nan ko sai ma ta jiha sannan ta duniya. Saboda haka sai a mai da hankali a yi karatu sosai. Kada ka ɗauka cewa nan ta local ce kawai ka saki baki ka yi ta karatu shi kenan, dan baka ga manya-manyan malaku sun zagaye ka ba, da masu rawanna da masu kaki da masu jiniya sun zagaye ka ce a ai wannan ba ko da ka kai sai alƙalai in ƙoƙari ka yadda ka kwaci kanka. Saboda haka ka yi karatu sosai. A wannan da yake dai akwai jawaban da za a yi nan gaba idan an zo rufewa, ba zan tsawaita jawabi ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa lafiya a ƙari lafiya, kuma muna yi waɗannan alƙalai kyakkyawan fata da kuma ƙara jan hankali cewa dai ƙara mai da hankali wurin yin adalci. A sani wannan duka.